Fim ɗin ma da ake yin shi, wannan Kaddara ɗin nan, wallahi akwai alamar tambaya akan shi. Ni ban ma yadda Abdul Ahmad ne mai fim ɗin nan ba. Dalilin da gaskiya, Nafisa Abdullahi, za mu iya cewa kin yi matuƙar babba asara. Dalilin da yasa na ce kin yi asara, dalilai ne guda biyu zuwa uku. Yanzu duk iskancin da yake gabatar da shi a doron duniya, ki rasa inda zaki sauke wannan iskanci sai akan addinin Musulunci. Fito na fito zaki da addinin Musulunci. Ki rasa me zaki kalubalanta sai addinin Musulunci. Kina maganganu me yasa za a yi aure, me yasa za a haihu, me yasa za a yi kaza. Duka maganganun ki sun nuna cewa ke addinin Musulunci da shi kike adawa. Ko ki fito ki ce kin kafirta ne, ba za ki fito ki kafirta ba. To ko kwangila kika anso ke, wannan fim ɗin ma da ake yin shi, wannan Kaddara ɗin nan, wallahi akwai alamar tambaya akan shi. Ni ban ma yadda Abdul Ahmad ne mai fim ɗin nan ba. Dalilin da yasa, abubuwan da yake cikin zuciyarki shi kuka ɗauko ka kawo mana a matsayin fim, al'umma da yawa suke kalla. To jan hankali ga waɗanda suke da tunani, duk wanda yake da tunani, ka bar 'ya'yanka ko matarka suna kallon wannan fim ɗin babban hatsari ne a wajenka. Domin me? Domin suna nunawa aure bai da daraja. Duk macen da ta aure wahala za ta sha, ƙalubale za ta fuskanta. A ce kin yi aure sama da maza huɗu ko biyar, a ce duka baki samu na kirki ba, kina nufin mata ne kawai suke da hali na kirki. Wato duk wanda zai yi aure wahala zai sha a rayuwar aure. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci ta yi Allah wadai da ke, kuma ta yi maganganu marasa daɗi a kanki. Magana ta domin Allah, kin yi asara, kin yi babba asara. Kuma inda baki shirya, muna fata Allah Subhanahu Wataala ya tsine miki. Dan abubuwan da yake yi, kina son ki ja mutane ga halaka na ki kai su wani guri wanda za su dulmiya cikin halaka su ɓata ga baki ɗaya. To ko kwangila kika amso, kwangila ki ba za ta yi tasiri a arewacin Najeriya ba. Domin duk wannan iskancin da kika ga ana cewa 'yan arewacin Najeriya ba su da mutunci, waye da waye, to suna mutunta addinin su. Ki bincika ki gani, duk wanda ya taɓa martaba addini ba a mai da wasa a arewacin Najeriya.